Sahihul Bukhari, al-mujalladu thani kenan, hadisi na 3372. Shi abin da yake magana, ka san Annabi Yusuf ya yi zaman kurkuku. Lokacin da wasu mata suka take totur, suka ce sai shi Annabi Yusuf ɗin nan ya ba su haɗin kai ya yi barna da su. Shi kuma Annabi Yusuf ya ƙi. Su kuma suka jajirce akan lallai lallai sai hakan ta faru. Ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'un.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
وإلا تصرف.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ya ce Allah, da a ce in karkata zuwa wurin waɗannan mata in yi aikin fasikanci da su, gara ma in yi zaman kurkuku. Hatta kai ga Annabi Yusuf ya je ya yi zaman kurkuku tare da wasu samari guda biyu, suka yi mafarki, ya fassara musu mafarki, ya ce ɗaya kwanan shi ne zai kare, ɗaya kuma zai koma kan aikin shi. A'a, ya ce in ka je ka tuna ni wajen sarki.
Ƙwarai kuwa.
Hakan ta faru kuwa, bai ƙara tuna ba sai da shi sarki ya wani irin mafarki aka gaza fassara shi. Wannan mutum da aka yi mafassarar mafarki Annabi Yusuf ya yi masa a kurkuku, ya ce ku aike ni, ni ina da masanin mafarki, zai iya fassarawa, in zo in baku labari. Ya ce fa arsiluni, ku aike ni. Da aka aike shi ya je ya samo wannan fassarar mafarki ya dawo. Sarki ya yi mamaki, ya ce to ina wannan mai ilimi yake wanda ya fassara wannan mafarki, ga fassara ta tafi daidai. Ya ce yana can kurkuku, dan kurkuku ne, yana canza nema a kurkuku. Sarki ya aika ya ce a kira man dan kurkuku ɗin nan. Wa qala al malikutu ne be.
وقال الملك ائتوني به.
Sai sarki ya ce ku je ku zo min da dan kurkukun nan. Annabi Yusuf yana kurkuku, aka aika aka ce ya zo. To wanda ya daɗe ya yi shekaru bid'u maduna ashara kenan, ƙasa da 10, daga 9 abin da ya baya adadin shekarun da yake nan. Yau sai gashi da yana cewa ma a tuna da shi, amma sai sarki ya aika ya ce ya zo ana kiran shi. Kaga ai dan kurkuku kamata ya zo cikin murna.
Ƙwarai kuwa.
To mi Annabi Yusuf yayi? Falamma ja'ahu
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Ya isa. Falamma ja'ahu rasul, lokacin da dan saƙon ya zo, maimakon ya tashi ya biyo shi, sai ya ce a qadarji ila rabbika, je ka gaya ma ubangijin gidanka, fas'alu, ka tambaye su, ma balun niswati allati qattana aydiyahunna, ya zancen waɗannan matan waɗanda suke cewa sai na yi wannan fasadi tare da su, da in hita ya zama akwai sauran wannan maganar, gare in ƙare rayuwata a kurkuku, don haka ba zan fita ba. Ce fas'alu, ba zan hita ba sai an je an tambayo ya labarin su. To wai a wannan labarin ba jarumta ce Annabi Yusuf yayi ba?
Jarumta ce.
Jarumta ce. To bari ka ji hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari akan wannan magana. A cikin Sahihul Bukhari al-mujalladu sani, hadisi na 3372, an Abi Huraira, daga Abi Huraira akan wannan magana, sai ya ce wai Annabi Muhammad ya ce walau labistu fi sijni tula ma labisa Yusuf, wai da a ce ni ne Annabi Muhammad na zauna tsawon zaman nan da ne a kurkuku kamar yadda Annabi Yusuf ya zanna, la'ajabtu da'iya, da mutumin nan yana zuwa kawai ni biyo shi zan yi. To tambayar da zan yi a nan, shin me kake nuna mana? Kana nuna cewa Annabi Yusuf, kana so ka nuna ya fi manzon Allah jarumta? To wannan ƙaryata Qur'ani ne, saboda da kurkuku da kogon dutse ina yafi wuya zama? Kogon dutse ya fi wuya.
Ƙwarai kuwa.
To Annabi Muhammad sun zauna kogon dutse da shi da abokin shi, amma shi ya riƙa lallamin abokin.
Ƙwarai ko.
Kuma a kogon dutse suke.
Gaskiya ne.
An yi wannan abun ko ba a yi ba? Illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه.
فأنزل الله. Ya isa. Allah ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, ai Allah ya taimake shi. A yaushe? Idza kharajahu allazina kafaru thaniya sunaini, lokacin da kafirai suka fidda shi suna su biyu, yana na biyun biyu da shi da abokin shi. Iz huma fil ghari, lokacin da suke cikin kogo, kafirai suka kore su suka shige wannan kogon. Iz yaqulu li sahibihi, ka tuna lokacin da yake gaya wa abokin shi, la tahzan, kakkai bakin ciki, kakka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. To wanda yake cikin kurkuku ya zama shi cikin Kurkuku da wanda ke kogon dutse. Gashi Annabi Muhammad a kogon dutse ne, amma shi ke lallamin abokin tafiya.
Ƙwarai ko.
Kuma nan ka ce wai da shi ne ya wannan zaman kurkukun, da mai kiran nan ya zo ya ce wai da biyo shi kawai zai yi. Ƙaryata wannan ayan ne.
Gaskiya ne.
Kuma mu Allah ya gaya mana la nufarriqu baina ahadin.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Kai mumini ba rarrabawa tsakaninka da manzi. Kowane manzo manzon Allah ne, wajibinka ne ka mutunta shi, ka darata shi. Saboda haka ba muna so mu kushe ma Annabi Yusuf mu ce inda ya zaman kurkuku bai yi ƙoƙari ba. Muna so da ya kakka kushe manzon Allah, shi muke so.
Gaskiya ne, haka yake.
Ka gane karatun? Ba so muke mu kushe ma Annabi Yusuf mu ce bai yi ƙoƙari ba. Annabi Yusuf ai ƙoƙarin shi ne ma nan Allah ya gwada, don an ce ya hito daga kurkukun ya ce a'a.
Ƙwarai ko.
Ya ce shi sai an ji labarin matan nan, in sun fasa wannan aniyar sannan ya fito. Ba jarumta ba ce yayi?
Jarumta ce.
To yanzu ya zaka kuma dalilin wannan jarumtan mu kuma ka kushe mana Annabi Muhammad?
Bai yiwa.
Bayan mu kuma Allah ya bamu labarin a kogo ya zauna ma amma bai yi raki ba.
Ƙwarai ko, ba abin da babu a kogo ko.
Kogo ka kowace irin komi za a iya samu a ciki. Sannan kuma alaramma, da ka je wannan kogon ma na Hira, dan duk yawace yawace na ƙuruciya da yarinta da sadda aka yarinta, kashe kadangaru, langa, tsalle, bugo, shalle, duk abin da ka san an yi, in tabbatar maka ban taɓa jin wuya irin zuwa da na yi kogon Hira ba. Ina tabbatar maka. Da muka tafi zuwa kogon Hiran nan, wani dattijo ne muka tafi da shi, ya kai dan shekara 70. Ina gani na saurayi majiyin ƙarfi, amma wallahi shi ke jira na. Shi yake lallami na, yana cewa in ƙara daurewa. Da muka samu muka hito da kyal, muka samu muka iso gida, ya kawo mai irin malam a tashi a canza kaya mana a huɗu. Na ce ai nan lumfashi kaɗai zan iya yi a duniya, lumfashi shi ma dan ya zama man dole. Na ce in ka ga na ƙara motsi na in gari ya waye. To ka tuna an bi manzo Allah ya je ya shiga wannan wurin, amma shi ke lallamin abokin shi. Nan kuma ka zo ka bani labari ka riƙa ce mani wai ya ce inda shi ne da wannan mutumin ya zo dawowa zai. Saboda haka rishin sanin Qur'ani ne. Alqur'ani duk inda ya har ya kare, wallahi bai taba faɗin gazawan manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Alqur'ani dai wani wuri ya ɗan yi kushe ko ya faɗi gazawa ta manzon Allah ba a taɓa ba. Nan kuma abun da aka kawo a hadisan nan gazawa ne.
Gazawa ne.
Domin Annabi Yusuf jarumta yayi, ya ce shi ba zai taho daga kurkukun nan ba sai an binciki matan nan shin sun fasa. Wai sai aka ce manzon Allah ya ce cikin wannan Sahihul Bukhari mujalladi na 2 hadisi na 3372, wai sai aka ce manzon Allah ya ce walau labistu fi sijni, da a ce ni ne na zauna a cikin kurkukun nan ɗula ma labisa Yusuf, gwargwadon tsayin daɗewar da Annabi Yusuf ya ce la ajabtu da'iya, da sai na ansa wannan kiran, da an kira ni take kawai tahowa zan yi. To sai muka ga ga aya, manzo Allah ya zanna cikin kogo ma, izhuma fil ghari, amma iz yaqulu li sahibihi, shi yazo yana gayawa abokin zamansa na kogon nan, yana cewa la tahzan, kakkai bakin ciki, kakka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu.
Ƙwarai ku.
Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya sabkan masa shi ma abokin da natsuwa, ya natsu, abun yazo ya wuce.
Ƙwarai ku.
Saboda haka ƙaryata Qur'ani ne.
Gaskiya ne.